Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da kasancewa tare da mu wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah kamar kullum yau ma muna ɗauke da wani muhimmin sirri. Sirri ne mai quality ƙwarai da gaske. Sirrin yana da inganci biiznillahi ta'ala ga duk wanda ya aikata shi. Insha Allah wannan sirri da ake gani, yan uwa, sirri ya ƙunshi abubuwa kamar guda uku: ya ƙunshi jalabi, ya ƙunshi dafa'i, sannan kuma ya ƙunshi kwarjini insha Allah. Yan uwa, ana rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi, insha Allah ta'ala ana rubuta shi ƙafa uku, sai a rubuta ainihin sunan Allah, adadin yawan sunan Allah. Ga masu hisabi, da an ce sunan Allah, adadin yawan sunan Allah, to sun san ko nawa ne adadin yawan sunan Allah. Wanda bai sani ba, bai da ilimin hisabi, to adadin da zai rubuta shine a Allahu Allahu ko ya Allahu ya Allahu ƙafa 66. Shine ƙafa 66, haka zai rubuta insha Allahu ta'ala. Sannan yan uwa, in an rubuta haka nan hatimi uku, ya Allahu 66, to sai a samu ainihin ruwa na Zamzam, ruwan Zamzam, sai a samu ruwan Zamzam, sai a ainihin wanke wannan rubutu tare da ruwan Zamzam. Sai a wanke wannan rubutu tare da ruwan Zamzam, sai a ainihin sha wannan rubutu. Tun da safe ake so a sha shi wannan rubutu. Ka sha ka wanke fuska insha Allahu. A sha a wanke fuska, a shafe ko'ina a fuska da kai insha Allah, a goge hannuwa kuma a goggoga sosai insha Allahu. To in Allah ya dan in ana yin haka, to insha Allahu ta'ala bi iznillahi, albarkan manzon Allah, Allah zai ba mutum jalabi, zai ba shi dafa'i, Allah zai ba shi kwarjini insha Allah. Duk inda ya shiga kuma za a rinƙa girmama shi, a rinƙa martaba shi. Hakanan kuma yan uwa, wannan sirri idan kana so Allah ya mallaka maka mace, to insha Allah kana iya rubuta shi shi ma insha Allah ta'ala. Kamar yadda aka ga wannan hatimi, shi ma ana rubuta shi ainihin ƙafa uku, sai ka sa sunan yarinya a tsakiyar hatimin insha Allahu. A tsakiyar an gani an rubuta Yasin, to haka za a rubuta. To saman Yasin ɗin, to nan za ka sa sunanka insha Allahu ta'ala, sunan yarinyar kai. In mace ce za ta yi nan ma namiji, to nan za ta sa sunan namijin. Ba sai an haɗa ba gaba ɗaya. Duk wanda zai in ya sa sunan wanda zai ma yayi, ba sai ya haɗa da sunan shi ba da sunan wanda zai ma insha Allah. Shi ma a rubuta ya Allahun dai ƙafa 66, bi iznillahi ta'ala za a yi mamakin wannan lamari insha Allahu. Ya Allahu 66, in Allah yadda za a yi mamakin wannan lamari bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri insha Allahu yan uwa ya kammalu daga nan insha Allahu ta'ala. A bukatu na zahirin na baɗini Allah ya biya mana, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah ya kaɗa fitintunu da tashin hankali, Allah kare mu daga sharrin bakunan mutane da idanuwa maguntattu. Albarka annabi, Allah saukar da ni'ima da alkhairi a gare mu. Sai idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.